أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya nuna mana yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka mai suna A Ƙa'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, wato littafin da yake bayyana mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin wato littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna a 3 daidai ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki sabuwa ta 1000 ko? A yau biyu, afwan, yau 2 ga watan Muharram na wannan shekara da muke ciki sabuwa ta hijiriya ta 1443, wanda ta yi daidai da ina je 11 ga watan 8 na shekarar miladiya da muke ciki 2021. Alhamdulillahi, mun ɗauko bayanai akan irin karamomi da fatahi da shehunan ɗarika suka ce Allah yana musu buɗe. Allah yana musu buɗi su riƙa tashi sama, su riƙa tafiya kamar rocket. Za su iya zagaya duniyan nan duka a dare ɗaya kuma su dawo a daren kuma su yi bacci. Har ma sammai suna zuwa a dare ɗaya su dawo cikin daren kuma su yi bacci. Ta ciki waɗannan bayanan za mu tashi a shafi na 390, sakin layi na 3. Mahmud Al-Marakib ya ce, wa haka za nara muhimmatal aqtab. Ya ce iri waɗannan bayanai da muke ji da suke nunawa cewa an musu fatahi, to za mu iya ganin wato irin matsayin kutubai da kuma matsayin diwani na tasrifi. Mun faɗi duk waɗannan abubuwa. Idan aka ce diwanu tasrif, abu ne da muka san shi, mitin da suke na shekara-shekara domin tabbatar da cewa duniya tana tafiya babu matsala. Da kuma ahwalul mashayikhi aqidatan, da irin halin da shehunai na sufaye suke kai a aƙidance, asilatan inda sufiya, yanda asalin aƙidansu yake a sufiyance. Lam yaftariha alaihim a'da'uhum. Waɗannan abubuwa da suke faɗa da aƙidunsu nan ba wani maƙiyinsu ba ne ya ƙirƙiro musu, ko saboda baya son su ko aƙidansu ba ɗaya ba ne ya ƙirƙiro su ya manna musu sam. Su ne suke ba da labarin nan da kansu, su ne suka rubuta su kuma da kansu da hannunsu da littattafansu. Ba wani ƙirƙira aka musu ba saboda ƙiyayya. Wa innama katabu hurufaha bi anfusihim wa sattaruha fi kutubihim. Su suka zauna suka ɗau alƙalami suka rubuta harufa a harafance, suka rubuta shi a rubutance, a rubuce, wa sattaruha kuma suka zana su fi kutubihim, a cikin littattafansu kuma suka yada su a duniya. Walaisa ghariban, saboda haka ba abun mamaki bane an najida tamathulan kamilan baina qutubi sufiyyati wa imami shi'a. Ba abun mamaki bane za mu iya samun cikakken kamanceceniya tsakanin kutubai Wato su ne shehunan ɗariƙa na sufaye da kuma limamai na Shi'a. Za ka samu komai nasu ɗaya ne, komai nasu ɗaya ne. Yanda waɗannan sufaye suke zuwa ƙaburburan shehunai suna tabarruki da su, suna bauta, suna roƙonsu albarka, haka nan ma za ka samu limaman Shi'a su ma ake zuwa ƙaburburansu, ake zuwa ana tabarruki da su. Za ka samu komai nasu ɗaya ne, in ji Mahmud Almarakibi. Wa hujjatul Ismailiyati wa babuha. Wa min hadha kullihi nudriku diqqatal ibara. Za mu samu hujja ta Ismailiyya, su ma duka ɗariƙa ce. Wa min hadha kullihi nudriku diqqatal ibarata allati katabaha ad-doktor Ghunaimi. Za mu ga wato fahimci wani rubutu wanda Dr. Gunaimi ya rubuta fi utruhatihi lidoktora, a thesis. Utruha shine thesis, wato lokacin da ya zo rubuta wato rubutunsa na PhD, wallati ya ƙulu fiha, wanda ya ce a ciki, ya ce innal masdara shi'iyya wal ismailiyya huwa aslun li kulli afkari tasawufil Islami. Ya ce asalin source, asalin maɓuɓɓuga ta Shi'a da aƙidan Ismailiyya su ne asalin inda sufaye suka samo tunaninsu a musulunci. Wa nahnu nudhifu ilaiha, Mahmud Marakib ya ce shi kuma yana nashi ƙarin kama haka, ya yi nashi ƙarin kama haka. Ya ce inna juzura tasawufa istaqat min shi'ati wal ismailiyya. Asalin saiwa ta sufanci, mun san bishiya tana da me? Tana da root, tana da saiwoyi. Asalin saiwoyin su can sun je sun kwankwada ne daga Shi'anci da kuma aƙidan Ismailiyanci. To daga nan sufiya ta sha, ita ma ta ginu. Asalin root ɗinta sun samo asali daga Shi'a ne da kuma Ismailiya. Wamtaddad aidan ila falsafati aflatoniya. Sannan suka koma wajen kuma ta ƙara haɗawa da philosophy irin na Aflaton, mutanen Greek, wal aqidatul masihiyya. Sannan akwai kuma inda ita ma sufiyan ta haɗa ta gwamutso da aƙida ta masihiyya, ta Kiristanci. Wa afkaril falsafatil yahudiyya, akwai inda ta ɗauko kuma na ɓangaren Yahudanci. Ita dukkan gwamutse-gwamutse ne kawai gaba ɗaya, inda sufiya ko ina ta yago daga ciki. Yanda misali za ka ga suke kallafa mabiyansu cewa ba a tambaya in mutum ya zo wajen shehi ya subscribing a wajen wani shehi, to ba zai bashi ba, ba zai je gun wani shehi ba. In kuka lura, Christianity haka ne. Idan kai wannan ɗan coci, baka zuwa wani coci sam, baka zuwa gun wani coci. Yau ka ce wai Juma'a ta kama ka kayi Almanar, wani wancan satin ka je Sultan Bello, bayyuwa a coci. Duk Lahadi a wannan cocin kake, kuma ba a yadda ka je wani guba. In ka je can ɗin ma za a yi challenging naka, me ya kawo ka? Kuma ko an ga Kirista za a tambaye shi, kai waye pastonka? Wani coci kake zuwa? Waye pastonka? Sai an tambaye shi. Da Allah za ka gamu da musulmi ka tambaye shi, kai waye limaminka? Eh, duk mai kamsu salawar limami na ne, dai Ahlus sunna ne. Duk inda ka tarar sallah ta maka za ka yi. Amma su ba haka ba ne. Sunayen members na kowane church is registered permanently. An ɗauka, an rubuta. Sannan sitting arrangement na coci, kowa an san inda yake zama, kowa an san inda yake zama. Manya-manya ga inda suke zama ko.
Ko ba a zo ba, an san wannan na su wani ne seat ɗinsu, next wani ne, next wani ne, da suka fi ba da contribution sosai sosai. Na fata an gane, kujerunsu su ne a ta gaba gaba. To sannan can kuma sai 'yan plastic chairs haka, kujerun roba. Can a sa benci can ƙarshe, yawa, da sartse da ƙusa da mayan duka, da zauna Yahuda ma riga dama baka ba da komai sosai. To haka za ka samu ko ina an sani. Amma a musulunci ba haka ba ne. Wanda ya riga ka wajen sahun gaba ya riga ka kawai, wanda ya riga ka ya riga ka. To za ka samu ba a son a yi magana ka yi tambaya. Haka ne sufanci, duk mun karanta wannan. In kai challenging malami, to ka yi asara duniya da lahira. Kuma ko ka yi karatu, ko ka haddace ƙur'ani, ko kana da ilimi kowane iri na musulunci, inda za ka karɓi aƙidan sufiya, to sai ka yi zeroing ɗin menene memory ɗinka. Za su ce ka kakkaɓe abin da ka koya duka, ka ajiye shi a gefe. Yanzu za a fara installing maka abin da shehinka ya installing maka a ƙwaƙwalwa shine kawai. Haka za ka tarar. In ji Mahmud Almarakib, ya ce illa anna akhtara adabi sufiya, ya ce mafi hatsari na laduban sufanci, diraran ala aqidatal muslim, asalin aƙidan da aka gina sufanci a kai, to asalinci mai cutarwa ne ga aƙidan musulmi. Asalin abin da aka gina sufanci a kai yana zaizaye aƙidan musulmi ne. Idan musulmi ya hau aka ɗora shi kan wannan aƙidan, to imani musulmi da aƙidan shi zai fara decaying, yana decaying, yana zaizaye, yana zaizayewa, har ya zo kuma ya zamanto bai da komai na musulunci sai abin da aka ɗura masa daga shehinsa. Wahiyar maksudatu fi ra'ayi min kulli hadha, ya ce abin da yake gani yake nufi a ra'ayinsa duka, min kulli hadha hiya al-awrad, su ne wurudan da ake bawa muridi ya riƙa yi. Wuridi, wuridi, an bashi wuridi kaza, kullum yana cikin wannan wuridin. Idan ka same shi, babu wani abun da ya jibinci sunnan manzo Allah a ciki. Falmashayikhu lam yaktafu bi tahrimil halali, shehunan sufaye ba su taƙaita wajen haramta halal da kuma tahlilul harami da halalta haram, kama fa'alal ahbaru, kamar yadda manya-manyan malaman Yahudawa suka yi, war ruhbani, da manya-manyan malaman Kiristoci fada-fada, shine bil al-yahudu wan nasara. Su al-yahudu wan nasara, Kiristoci da abin nan, manya-manyan jagororinsu na Kiristoci da Yahudawa, za ka gansu suna halatta wa mabiyansu abin da Allah ya haramta, sannan suna haramta wa mabiyansu abin da Allah subhanahu ta'ala ya halatta a cikin tsarinsu. To ya ce su shehunan sufaye su ma haka ne, amma nasu bai ma tsaya a nan ba. Wa inna ma hassarul muridina fi auradin allafuha min indi anfusihim, sun yi restricting, sun takaita mabiyansu, muridansu, akan abin da suka ba su kawai, akan abin da shehi ya bashi na wuridi, to shine kawai aka takaita muridi mabiyi a kai. Ba a yadda ya tsallake wannan wuridin ba. Ba a yadda idan kana bin shehi Mr. A, shehi na sufiya Mr. A, ba a yadda ka tsallake ka je gun wani shehi Mr. B har ya baka wuridinsa kana yi ba. Komai naka, source ɗin komai naka yana fito daga shehin da ka yi subscribing, kai ka yawa ka ba shi kanka, ka je ka karɓi ɗariƙan a wajen shi, ka karɓi ɗariƙa a wajen shi. Saboda haka babu wani wanda zai baka. Duk mun yi waɗannan abubuwan a can baya in ba ku manta ba. To saboda haka a Wasta'malu uslubat tadarruji fi talqiniha lil murid, kuma suna laƙana wa muridansu, mabiyansu, wannan wuridin da aƙidan ya tadrijiyan, shine gradually gradually, kaɗan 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 suka ba. In ka shiga ga wuridin da za a baka, in ka kwana biyu a baka kaza, in ka kwana biyu, in ka kwana biyu, har ka shiga har wuya. Falwirdu fi awwali tariqi, ya ce a farkon shiganka ɗariƙa, wuridin da za a baka ya tadammanu ayatin ƙur'aniyatin wa ad'iyatin nabawiyya, wa ad'iyatin nabawiyatin. Farkon wiridin da za a baka in kai baƙo ne, sabon shiga ɗariƙa, za ka ga wuridin da za a baka ɗin ya haɗa da ayoyin Alƙur'ani da irin addu'o'in da Annabi yake yi. Saboda haka kana shiga za ka ce, ah, to ai musulunci ne, ai ayoyin Ƙur'ani ne, ai addu'o'in manzon Allah ne. Za a baka wannan saboda kada a ka maka abin da baka sani ba saɓanin wannan a farkon shiganka, sai ka ga mutum ya bari ya gudu. Amma a farkon shiga za a kawo maka ne da ayoyi da irin addu'o'in da manzo Allah yake yi. Gradually gradually, kana shiga, kana shiga, kana shiga, sai ka samu abun yana canja salo, yanda ba za ka iya bari ba, already kawai ka riga ka shiga. Ko inda za a ce ka riƙa ce hu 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 Allahu din, sai a cire lamun, a ce ka riƙa kawai kiran hakurin kawai, Allah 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 Allah. Kana nan, kana nan, sai a cire alif lallam, alif lallam ɗin, sai barka hu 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 hu, hakurin kawai za ka riƙa kira, kuma a nuna maka waɗansu sirri da suke tare da wannan. To haka sai ka ga bayan wannan stage ɗin ana sama mutum waɗansu abubuwa da zai riƙa faɗa, waɗansu wuridai su suke rubuta su, su suke fabricating, suke ƙirƙiro su, su ba wa muridansu, su ba muridansu. Yanzu ko boka in ka je wajen shi, za ka ji zaƙin baki da zai maka, ɗan duba ko boka. Mu addu'anmu da Ƙur'ani, komai namu Ƙur'ani, gashi komai namu Ƙur'ani ne. Eh, da littafin Allah muke abun nan, da Ƙur'ani muke aiki. Haka za a nuna maka a farko, Ƙur'ani ne za a nuna maka gashi. In ma wai istikhara za a maka a ga future ɗinka, a Ƙur'anin ne. Duk tafsiran duniya babu shi, amma shi in ka je zai nuna maka mu roƙon Allah muke da Ƙur'ani, Allah muke da Ƙur'ani. Ina fata an gane ko? Shi dai ka yadda kawai, shi yasa ake kiransu malam. Eh, na je gun wani malami, na je gun wani malami, sai a riƙa sakai suna, a ki cewa boka, a ki cewa ɗan tsubbu. Ko wani in zai kai ka gun waɗannan zai ce, kai zo zan kai ka gun wani malami yana roƙon Allah. Ba zai taɓa ce maka zan kai ka gun wani ɗan tsubbu, zan kai ka gun wani boka, zan kai ka gun wani ɗan duba, ba zai faɗa ba. Saboda in ya faɗi haka sunan zai zama to very offensive, haka ba za ka miƙa kanka ba. Amma zai ce maka malami, malami. Duk malaman cikin gari fa zai tsallake su ya kai ka a bakin rafi ko cikin ƙungurumin daji. In malami ne, waɗannan da aka tsallake cikin gari fa, misali, sai an je wanda yake bakin rafi, eh, ko can cikin ƙungurumin daji, kuma kana zuwa a ce ba a sallama, ba a salamu alaikum. Eh, he ka tambaya, ni kan malamin fiƙihu yake koyarwa a nan ne, ko alwala, ko ɗahara, ko sallah? A'a. Ƙur'ani ke haddatarwa? A'a. Yana roƙon Allah ne. Ya wuce su rabbana atina fid dunya hasanatan? A'a, nashi daban ne. To kai daga nan za ka san ba malami ba ne, an dai sa kai sunan shi ne. Kuma don ya yaudare ka, wani sa in ka shiga gun wani ka ga Ƙur'ani gashi na a ɗaure, kuma kana shigowa sai ka samu Ƙur'ani ya buɗe har da riƙe carbi. To wannan duka ana dribbling ɗinka ne, a dribbling ɗinka ne.
In ba Ƙur'ani ya riƙe ba, ta ya za a yi ka zo kai musulmi? Eh, dole Ƙur'ani zai riƙe, don kai musulmi ne. Abinda kai imani da shi, da shi zai bullo ma. Yanzu idan mutum zai cuci mutane kuɗi, zai zo maka da coat da necktie haka da wani irin 'yan ecolax akwatuna ya riƙe su da waɗansu takaddu, ya nuna maka shine wakilin kamfani kaza ko wakilin banki kaza, ko suna ba da kaza, suna kaza, ya nuna maka takardu, ya zo a necktie, kalma ɗaya ya bugo turanci, ɗaya ya bugo turanci, ya nuna maka wani stamp. To haka zai cuce ka inda kuɗi ne, idan ya ga kai ɗan zamani ne. Idan za a cuci basarake, za a je mai da naɗi irin shigan da yake yi. Idan za a shiga barikin soja a yi cuta, uniform za a sa, kaga kawai shi ma ya ɗame, ya sa waɗansu ran har da masu sara mai suna raka shi. Da ya zo a buɗe mai gate har ya dufin. To haka idan mutum zai cuce ka kana musulmi, zai zo maka da jallabiya da yar carbi a hannu da ƙur'ani. To kowa da yanda suke shiga, irin salon shigansu su cutar da shi, su cuce shi. Haka za ka gani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce wa bittali, bayan an fara baka a farkon shiga, an baka addu'o'i da suke ɗauke da ayoyin Alkur'ani da irin addu'o'in manzon Allah, wa bittali abin da zai biyo baya, la yara muridu fi tariqihi ma yunkiruhu. Kaga shi muridi a farko ba zai ga abin da zai kyamatar masa shiga ɗin ba, ya ga ƙur'ani ne kuma addu'o'i ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idha sharaha al-ulama'u al-mazaliq as-sufiyya khatabaka al-muridu as-saliku fi awwal sulukihi bi anna tariqahu laysa fiha ma yaz'umun. Wa idha sharaha al-ulama'u, idan wannan muridin sabon shigan ya ji malamai na Ahlus sunna na gaskiya suna bayyana kurakurai da hatsarin da yake cikin aƙida ta sufanci, sai ka ji wannan sabon muridin, sabon shigan, a farkon shigan shi sai ka ji yana denying, yana musu, yana nuna maka ce bi anna tariqahu laysa fihi ma yaz'umun, cewa duk abin da ake faɗa ɗin nan wallahi ƙararrayi ne, babu abin da wani abin da ake faɗa mai kama da haka a ɗariƙa. Menene ɗariƙa? Menene ɗariƙa? Salatin Annabi ne sallallahu da hailala da istighfari kawai. Haka zaka ji ana cewa salatin Annabi ne da hailala da istighfari shine kawai muke, shine ɗariƙa. To idan hailala da istighfari da salatin Annabi sai an raɗa mai suna? Sai an raɗa mai suna? Sai ka je jikin wani ya baka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali, kawai ba za a baka ka tafi ba. Hailala kuma la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah kawai, sai an yi forming wani group, sai an yi forming wata ƙungiya, sai an raɗa mata suna, sai an ce ga shugaban mai salatin shine shehi wane, shehi wane. A ce Annabi kawai mana direct, a ce Annabi direct mana. To me yasa sai an makale wa shehi wane, shehi wane, shehi wane, kutubi wane, khalifa wane, wane wane? Me yasa duka irin waɗannan? No need. Me yasa sai an manna poster, an sa riga duk da postan shi? Kawai salatin Annabi, hailala, duk sai an mai wannan abin da tuntuni an san shi. Na fata an gane. To wannan shine. Fa idza zahara min al muridi al himmata, idan aka ba muridi wannan addu'o'i na ayoyin Alkur'ani da irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ga yana himma, ya ba da himma, ya ba da himma, wal iltizama bil hadarat, kuma ya zamanto regular, yana yawan halarta inda ake zama a yi zikirin, wal adabu ma'a sheikh, aka ga lallai yana ladabi ga shehi, yana ƙara ladabi ga shehi, yana bin waɗannan ƙa'idodin da aka shimfiɗa a can baya na karɓan ɗariƙa.
Raqahu ila martabatin a'la, sai shehi sai ya ɗaga shi zuwa ga mataki na biyu, sai ya yi promoting nashi, promoting nashi. Yanzu step ɗin da yake kuma ya daina irin waɗancan addu'o'in na farko, yanzu ba nashi ba ne. Yanzu an ɗaga shi, an ɗaga matsayin shi, an ɗaga matsayin shi. Wa kallafahu bi auradin akthar. Yanzu kuma idan ya koma wannan stage ɗin, sai a bashi waɗansu wuridai masu yawa da suka fi wancan da da yake yi. Wa hakaza ala thalathi aw sab'in aw 11 martabatan hasaba at-tariq alladhi yaslukuhu al-murid. To daga nan sai ai promoting ɗin shi zuwa hawa na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, 10, 11. Mala ya ce gwargwadon ɗariƙan da shi yake bi da malamin da yake bi ɗin. Wani nasu 11 ne za a yi promoting mutum kullum har mataki na 11, na waɗansu ƙasa da haka. Na waɗansu wanda ka shiga ya nuna maka shi matakinsu fa sai ka kai mataki na 17. Mataki na 17. Ina fata an gane ko? Sai ka daɗe ka fara ka zamanto dattijo a hannunsu. Tun kana ɗan matashi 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 har ka ga shekaru sun nausa baka kai mataki na ƙarshen ba. Baka kai mataki na ƙarshen ba. Haka za ka tarar. Wa tabda'ul auradu bil ishara. Ana fara wuridan da nuni ne kawai, nuni za a riƙa maka kawai, ana nuna maka. Summa bi sarihil ibara. Wani sa'i nuni ne kawai da ka haka kawai da an fara yi haka. Wani sa'i kawai kai za a riƙa kaɗawa. Wani sa'i kuma a haɗa da me? A haɗa da magana. A haɗa da magana. Thumma bi sarihil ibarati an haqiqati mafahimi sufiyyati wa ibadatiha. Wani sa'i za a riƙa nuna maka ne kawai kaman waɗansu abubuwa ne wanda ba a fassara su. Wani sa'i kuma sai a zo ana fassarawa. Misali, wahiya wahdatul wujud. Wani sa'i a koya maka wahdatul wujud, mun yi shi a can baya, cewa Allah da halittunsa duka abu ɗaya ne. So babu mahalicci, babu abin halitta, duka abu ɗaya ne kawai. Ba a san wani mahalicci daban, abun halitta daban ba. Sai a zo maka alhaƙiƙatul muhammadiyya, stage na gaba, sai a nuna maka haƙiƙanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Haƙiƙanin Annabi in ka je za a ce maka ba mutum ba ne, ai shi kanshi wani haske ne daga Allah ya fito, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka je ana ce tun kafin a halicci duniya ma Annabi na nan, tun kafin a halicci duniya ma shi Annabi yana nan. Kuma Annabi shi haske ne, wani portion, wani yanki ne daga hasken Allah. Shi shine alhaqiqatul muhammadiyya, mun yi shi a farko farko. Sai na uku, wa dhikru bil asma'i siryaniya. Sai a zo ana nuna maka wani zikiri amma da language, da wani language na 'yan menene, Siryaniyun, waɗansu kaman mutanen abin wanda ba Larabawa ba ne, da harcinsu za a riƙa nuna maka kana faɗan waɗannan zikirorin. Stage na gaba, wa ƙira'atu ƙasa'idi tawassul bi sheikh. Sai ka riƙa karanta ƙasidun da suke nuna yin tawassuli da shehi. Ta dai at last sai ka ga mutum ya zo yana bauta wa Allah da abubuwan da ba shi Allah ba ne ya saukar da su, yana bauta wa Allah da abubuwan da ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ya zo da su. Ƙarshen mutum yadda zai tsame kansa kenan. Kuma an shiga har wuya, fita tana da wahala, fita tana da wahala. Domin shi ma mutum in ya shiga ɗin har wuya, yana mafarkin cewa shi ma nan gaba zai iya, an kusa ba shi freedom.
An kusan yaye shi, shi ma ya kafa nashi, shi ma nashi ɗariƙar, shi ma ya kafa nashi, ya samu nashi muridan, ya sha hidima da lagwadan da ake samu irin wanda suka yi ma shaihi na shekara da shekaru. A can baya mun ce mutum bai da sai a kuɗin shi, sai abin da shehinka ya ce za ka yi da su, baka da sai. Hakanan baka da sai ga iyalanka sai yanda shehi ya tsara maka za ka riƙa tafiyar da iyalanka. Hakanan idan shehi ya kalle ka ce kai rabu da wance, baka da iko ko da misƙala zarratin ka ja da shi ko ka ce me yasa, me yasa ɗin an tsine ma albarka, kuma ba za a karɓi tubanka ba, kuma daga duniya har lahira. Duk mun karanta su a baya, ƙa'idoji da suka shimfiɗa na kafin a karɓe ka, shehi ya karɓe ka a matsayin muridi, sai an shimfiɗa maka su. In ka yadda da su shikenan, in ka yadda da su shikenan. Ina fata an gane ko? Sai na gaba ya ce wa min mujibatil fitani, yana daga cikin abubuwan da suke wajabta fitinu a doron ƙasa, an takthura ru'yatul muridi wa ahlamuhu fi hadhihi marhala. Shine wato ru'yal murid, ru'al murid wa ahlamuhu fi hadhihi marhala. Wato zaka ga a wannan stage ɗin muridi zai riƙa yin gane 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 da mafarkai da gane gane abubuwa daban-daban. Fala yakhlu al-amru min manamatin yaltaqi fiha bil mashayikh wa yara fiha al-mara'i allati yatathabbatu biha min at-tariq alladhi yaslukuhu. A cikin bacci da zai riƙa ganin mafarkin shehunai daban-daban daban-daban na ɗariƙa. Yau ya ga wani an bashi kaza, ya ga wani an mai albarka, ya ga wani ya samu kaza. Wato mafarkai mafarkai da yake alshedanu na shiga cikin lamarin. Kullum sai ya riƙa yin mafarka mafarkan da za su ƙara natsar da shi akan abin da yake kai cewa daidai ne kawai. Suna ƙara convincing nashi. Zai riƙa gane-gane a mafarki, zai riƙa gane-gane a mafarki. Idan shaidan ya ribaci irin waɗannan, to zai riƙa zuwa musu a bacci, a mafarki, su ya riƙa nuna musu abun da za su ƙara tabbata akan wannan abun. Subhanallah, Allah ban ya rufa mana asiri. Wa rubbama zanna annahu asbaha min al-awliya. Wani mafarkin ma sai mafarki a riƙa ce masa ai ya zama waliyi. Yana farka sai kaga ya ƙara gode wa Allah, ya ƙara natsuwa akan abin da yake yin nan fa lallai fa yana samun ɗaukaka, yana samun matsayi. Sai kaga kawai daga baya kawai sai ka ji yana jin shi ma wani waliyi ne mai zaman kansa, shi ma wani waliyi ne na Allah mai zaman kansa. Kaga ai matukan kana musulmi, ka karɓi kalman shahada, kana khamsu salawat, kana bin umurnin Allah, kana nesantan abin da Allah ya saba, kana aikata har na filfilu ma, ai ka zamanto waliyin Allah, ka zamanto waliyin Allah. Allah Maɗaukakin sarki na ce ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani da ni kuma suke jin tsoro na, suke gudun abin da ba na so gwargwado, kuma suna aikata abin da nake so. Allah ce waɗannan su ne bayan Allah mumunai, su ne waliyan Allah, masoyan Allah. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a wani hadisi na ƙudusi. Allah yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Yace babu wani abin da bawana yake yi mun da ya fi soyuwa a gare ni irin ya kula da abin da na farlanta masa, na wajabta masa a cikin addinin nan. Ya kula da shi. Duk abin da ka san wajibi ne, farilla ne, Allah ya ɗora maka shi, Allah ce ba abin da bawana zai ya burge ni irin ya kula da wannan abun, domin shine primary assignment ɗin mutum, shine dalilin halittanka da samuwanka a nan duniya, don ka bauta wa Allah. Allah ce idan bawana ya kula da abubuwa na wajibi, na farilla da na wajabta masa, wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Sannan a ce bawana kuma bayan farilla ta tsaya ya zo kuma yana ta haɗawa da nafilfilu, yana ta haɗawa da nafilfilu. To Allah ya ce wannan bawana ɗin nan zan so shi, zan so shi matuƙa, in ji Allah. Ni kuma idan na so bawa, in ji Allah, ga tagomashin da nike masa. Wa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu allati yubsiru biha wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Idan na so bawa na, in ji Allah, zan zamo masa ni ne jinsa da yake ji da shi. Bi ma'ana Allah ba zai taɓa barin kunnenka ya ji haram ba, ya ji music, ya ji kiɗa, ya ji gulma, ya ji menene, kunnenka ba zai taɓa ba. Allah zai tsare maka shi, ya kare maka shi. Sannan zamanto masa idon da yake gani da shi. Bi ma'ana Allah ba zai taɓa barin ƙwayan idonka ya kalli abin da Allah ya haramta ba. Kariya ta musamman Allah zai baka. Sannan Allah ce zan zamanto masa hannayensa da yake damƙa da su. Bi ma'ana Allah ba zai taɓa bari ka damƙi haram ba. A ga hannayenka sun damƙi giya, sun damƙi abun banza, sun damƙi wani abun saɓo, Allah ce zan kare hannayen sannan. Sannan wa yadahu wa rijlahu allati yamshi biha, zan tsare masa kafansa da zan zamo masa kafafuwansa da suke yake tafiya da su. Bi ma'ana Allah ba zai taɓa barin kafanka ya taka wajen haram ko wajen da ke fusata Allah subhanahu wata'ala. Idan na tsare shi kuma Allah, in ji Allah, ya ce abu na gaba, wala in sa'alani la'utiyannahu, duk abin da ya roƙe ni, ya ɗaga hannu ya roƙe ni, zan bashi, in ji Allah. Wa in ista'azani, duk abun da ya neme ni in tsare shi daga gare shi, in kare shi daga gare shi, la'u'izannahu, sai na tsare shi, sai na kare shi. Saboda haka already in kana musulmi mai biyayya da ɗa'a da ladabi ga Allah, da nesantan abin da Allah ya hana ka, da kulawa da abin da Allah ya ɗora maka, ya wajabta maka na ibada, kai waliyi ne na Allah. Ka zamanto waliyi na Allah wanda Allah yake jibintan al'amuransa. Amma ba sai ka je ƙarƙashin wani malami, wani shehi, ka yi shekara da shekaru kana bauta, shekara da shekaru kana hidima, shekara da shekaru a ce wuridinka bai kai a yi promoting naka ba. Wani irin wuridi? Ba sai ka kai wannan ba. To, waɗancan irin waliyan da Allah ya naɗa kenan. Amma irin waɗannan wanda su suke naɗawa da kansu kenan, su ne wanda suke naɗawa da kansu. Kaga na Allah Maɗaukakin sarki, sai ka yi wuridi, sai ka yi sallah raka'a biyu cikin sauƙi, ka ce subhanallah subhanallah. Amma irin na wancan wuridi kafa 1000 za a baka, 30,000, 10,000, 5,000, kai ta yi, kai ta yi, ai ta baka, kai ta yi. Salamu alaikum, baka da time ma, haka za ka tara. Mutum yana surutu ana taro, amma wai yana yi, duk da haka yana yi. Hankalin shi fa ana hira da shi, ana surutu, ana fashe da dariya, amma wai still yana yi. To za ka samu duk wanda ya sake sunnan manzon Allah sallallahu, to sai ya ci kwakwa. In ka gana cin kwakwa a musulunci, hadda ɓawon nan nata, ba na cikin ba fa, wannan da ake fasa wannan. Na'am? A'a, kwakwa irin wannan ma ka san sai an fasa shi, ruwa ya zuba a kwakulo na ciki. To in kaga kana cin shi hadda ɓawon, ka fita hayacinka, to wallahi azim ka sake sunna ta manzon Allah sallallahu, ka sake koyarwar manzon Allah. Wani ya ja ka gefe ya tsegunta maka wani abu can, a nuna in kai wannan kana daidai da mala'ika Jibrilu.
Ka ma fi shi, ka ma fi shi, kana daidai da annaba 70. Mutum ya nuna maka kawai ya haura sammai bakwai ya je ya dawo. To haka za ka tarar. To dama asalin ka'idan in ka shiga sai ka cire tunaninka gaba ɗaya, sai ka damka a hannun mai shehi, sai yanda ya juya ka. In ya juya ka haka, sai ka makale kaman gunki haka, sai ran da ya juya ka ta nan. Tunaninka da komai naka yana hannun shi, ka zamanto robot, shine zai riƙa controlling ɗinka. To Allah ubangi ya rufa mana asiri. Mu je. Fala yakhlu al-amru min manamatin yatalaqqa fiha bil mashayikh yaltaqi wa yara fiha al-mara'i allati yatathabbatu biha min at-tariq alladhi yaslukuhu wa rubbama zanna annahu asbaha min al-awliya. Mahmud al-Maraki bi mawallafi wannan littafin ya ce, walaqad ra'aytu amthilatan kathiratan li unasin, ya ce ni da nike ga muku wannan labarin, in ji mawallafin littafin nan, ya ce na ga misalai masu ɗimbin yawa na waɗansu mutane la ya'rifuna min ad-dini ahkam at-tahara. Wallahi idan aka zo hukunce-hukuncen tsarki da sallah da ƙabli da ba'adi bai ma sani ba, amma sai ka ji ana kiran shi sayyadi, sayyadi ne shi. Ba zai iya karanta maka littafi mai kyau ba, layi uku ba zai iya ba, hukunce-hukuncen ibada bai sani ba, amma sai ka ga an ɗaga mutum an tula mai rawani a sama a kai, an tula mai an ɗaga shi. Wala kaifa tasihhu ibadatuhum lillah. Haka nan ya ce na sha ganin mutane da yawa wanda yanda ma za su bauta wa Allah a ce sun yi ingantacciyar ibada, karɓaɓɓiyar ibada, da rukunanta da sharuɗanta da farillanta da mustahabbanta da sunnoninta gaba ɗaya ba su ma sani ba. Amma he ka samu thumma tarahu ba'da an yulaqqana tariqa, sai ka samu bayan an laƙana masa ɗariƙa ya karɓe ta. Wa tatawataru indahul ahlam, kaga yana mafarkai mafarkai, yana gane gane, wal manamat, a bacci. Sai kaga can kawai labisa thawbal anbiya'i, sai kaga ya canja rigunan da yake sa, sai kaga yanzu ya sa wata riga ta musamman ta shehunai da waliyai, ta shehunai da waliyai. Waraha yuhaddithuka anil mahdi muntazir, sai ka samu kawai ya zauna yana baka labarin mahadi ko yana baka labarin annabi Khidir, annabi Khidir. Wa mata sayazharu, yaushe mahadi zai bayyana, wa alamatu, ya alamominsa suke. Wa rubbama raha yukhbiru nasa bil ghaibi, ko kuma kaga ya laɓe a wani gu yana ba mutane labarin abin da ke gaibi ne, abin da ke ɓoye ne na Allah. Wal kashfi, da abubuwa yana nuna maka shi an yaye masa kaza, yana ganin abubuwa da ido baya ganin su, shi an kwaye masa wannan hijabin yana gani. Hasabal istilahi sufi, based on terminologies na sufiya, suna cewa kashafi, wanda an masa kashafi, bi ma'ana an yaye masa hijabin da yake hana shi ganin abubuwa da ido, shi yanzu an yaye masa yana gani. Wani daga nan sai ya ce maka yana hango lauhil mahfuz, yana ganin lauhil mahfuz da abubuwa haka da makamantansu. Ina fata an gane ko? Walau sakat lahu sukta lahu dalilu min alkitabi was sunna, da ka ja masa, da za ka ja masa wata aya daga alkur'ani, ka ce wani abin da ka faɗan nan fa gaibi ne, ba wanda ya san shi sai Allah fa. Allah yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Allah ya ce ka ce musu ya Muhammad, babu wanda ya san abin da ke ɓoye ko gaibi, abin da ke ɓoye cikin sammai da ƙasai babu wanda ya sani sai Allah. In ka ja masa irin wannan sai ya nuna maka, sai ya murɗa ayan ya ce ba haka ba ne. Da za ka ja masa wani hadisi, La yuqabiluka fi nihayatil amri illa bi thiqatihi mutlaqa fi shaykhihi. Shi abin da zai kawo maka shehinsa kawai, ba zai magana akan wata aya ba, ba zai kama abin nan ba, zai ce haka shehi na yake, haka ne yake, kawai ba ruwan shi, ba wanda ya sani shehin shi. Dama an ce ka zazzage duk abin da ka sani na ilimi da menene, ka ture shi gefe, sai abin da shehi ya faɗa maka ya shayar da kai. Abu na biyu da zai kafa maka hujja, wal ahlam allati ra'aha huwa aw ra'aha ghayruhu min al muridin, sai kuma mafarkan da ya gani da kansa ko kuma mafarkin da wani muridi ya gani game da shi, su ne hujjojinsa kawai. Sai ya ce kai da baka shiga ba, ba za ka gane ba, ba za ka gane system ɗin ba, za ka gane ba. Wa tusbihul awham, sai ka ga kame-kame, wal ahlam, da saci faɗi, wa ahadithun nafsi, da zancen zuci. A ƙarshe shine kawai babban hujjan da za a kafa maka shi. Fi nihayati alhujjatu wad dalilu ala sirki sulukihi, su ne abin da zai kafa maka hujjan da za su tabbatar maka wai da gaskiyan abin da ya faɗa ko yake kai. Wa yaqinuhu bi sihhati tariqi, kuma ya baka yaƙini, yana kan yaƙini da tabbacin abin da yake kai na ɗariƙan nan nashi daidai ne. Walau na qashta ahadahum, da za ka tattauna da ɗaya daga cikinsu, wa sharahta lahu anwa'ar ru'a, ka masa sharhin nau'in waɗannan mafarke-mafarken ko abin da yake gani ɗin, wa qassamtaha ila thalathati anwa'in, ka rarraba wannan mafarke-mafarken da gane-ganen da yake zuwa gida uku, kama ja'a fi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa ghairihim, da makamantansu, min masadiri sunna, daga manya-manyan littattafai na asali na sunna wanda suka tabbata anin rasuli sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqulu fihi, wanda manzon Allah ga abin da ya ce game da mafarki. Yace ar-ru'ya thalatha, mafarke mafarken da mutane suke sun kasu kashi uku. Akwai faru'ya haq, akwai mafarki na gaskiya. Wa ru'ya yuhaddithu biha ar-rajulu nafsahu, wa ru'ya yuhaddithu biha ar-rajulu nafsahu. Akwai mafarkin da mutum ne kawai abin da yake tunani a zuciyarsa kawai, ya wuni a zuciyarsa ko yake burinsa kawai, in ya kwanta ya ka gan shi. Wa ru'ya tuzayyinu min, yanzu idan mutum yana so ya zama mai kuɗi, kullum kuɗi ne a gaban shi. Yawanci da ya mafarki ga gashi nan ya hau manyan motoci, an riƙe shi, an sa shi a sarin, sai an zo a ce kai tashi sallah, ce kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina dab da shiga jirgi ka tada ni, ya kaje ina? Eh? To haka nan ma in mutum yana mafarkin son mulki, son mulki, to kullum ma malam in ya kwanta wannan abin da ya sa a zuciyarsa ɗin nan, yawanci sai kaga yana mafarkin shi. Ko yara ne suka wuni wasa, suka wuni wasa, suka wuni, wannan ya dake wani, ai ta kukan nan. To in yaro ya bacci tan dare zaka ji ya tsala wa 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 menene menene, Ibrahim ne zai dake ni. Abinda suka wuni da ranan nan, to shine zai mafarkinsa da daddare, galiban haka ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki akwai na gaskiya, akwai na abin da mutum ya saka a zuciyar shi kullum shi ya dame shi, sai kaga yana mafarkin shi. Sai wa ru'ya tuzayyanu min ash-shaytan, akwai mafarkin da shaiɗan ne ke ƙawata wa mutum shi kawai, ke ƙawata maka shi kawai don ya sanya ka wani baƙin ciki. Haka duk abin nan mummunan mafarki in ji manzo Allah za ka samu daga shaiɗan ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi ce idan mutum ya yi kyakkyawan mafarki ya roki Allah alherinsa, idan ya yi mummunan mafarki fa, shi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Zaka ga wani yana ihu da dare, yana ihu idan farka ya ce kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mummunan mafarki ya sa ka bakin ciki da takaici. To irin wannan daga shaiɗan ne. To da za ka gaya ma irin waɗannan muridan masu mafarke mafarkan nan, ka ce anya mafarkin naka bai faɗa cikin ɗayan uku ɗin nan ba?
La yajidu al-muridu lidhalika sudan fi nafsihi. Ba zai taɓa samun wata damuwa a zuciyarsa ba. Wa yulawwi huwa aw shaykhuhu ma'anil ayat. Sai su murɗa maka abin da ayoyin ko hadisin yake nufi. Wa maqasidul hadithi hatta yu'rida laka aksal muradi min ad-dalil. Ko kuma ya murɗa maka manufan hadisin domin ya kawo maka wato a akasin abin da hadisin yake nufi. Shi duk abin da ya gani haka ne. Duk abin da yake gani albarkan wuridi da yake kai da biyayya ga shehi ne. Wala yasmahu li nafsihi illa birrawghani wal infialat. Ba zai taɓa yadda ba sai dai abin da yake gani da kuma jijin cewa lalle zai zamanto wani abu. Shi yasa wani sa'i idan kana zaune a ce, "Malam, salamu alaikum, da Allah za mu zo mu same ka," mu ce, "Bismillah." "Malam, na yi mafarki, a taimaka mun, na ganni ina sharan Ka'aba, na sharan Ka'aba, malam, kaza kaza kaza." Wa yana so ka fassara masa, ka faɗi matsayin da zai zama wani abu kenan. Amma in ka zo, ya salloli suke, ya kabli da ba'adi ke, bai sani ba. Amma yana son sharan masallacin nan da ya ga yana yi Ka'aba kawai ya ji ya mai da shi wani abu sama da mai sallah, sama da mai sallah. To galiban za ka zo ce, "Wallahi ban san mafarki ba, ni dai abin da na sani, in ka ga alheri ka yi addu'a, ya Allah, abin da na gani Allah ka tabbatar mun da shi. In ka ga abun baƙin ciki, ya Allah, abin da na ganin nan, ya Allah ka raba da sharrinsa. In kana ɗan kurakurai ka gyara kawai, wataƙila wani ɗan gargaɗi aka maka, gargaɗi aka maka." Abdullahi ɗan Umar ya yi mafarki wata rana fa, ku duba sahabin manzon Allah, ɗan Sayidina Umar, wanda duk abin da manzon Allah ya sai ya kwaikwaye shi. Ya ce ya mafarki ya ga kawai waɗansu mutane farare ma malam, riguna, wannan ya cicciɓi hannun shi ta nan, wannan ya cicciɓi ta hannun shi, za su jefa shi a jahannama. Suna zuwa dab ma malam ya nesa ya farka. Kai! Hankalin shi ya tashi, ya je ya yi sammako ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, ga abin da na gani, jahannama kawai aka kama ni za a kai ni kai tsaye." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Ubangiji ya ji kan Abdullahi dan Umar ya ƙara masa yarda, mutum ne mai ƙoƙari, kana da ƙoƙarin ibada, amma da ka riƙa haɗawa da nafila, nafilfilu, a riƙa haɗawa da, daga ranar ya riƙa nafilfilu, daga ranar ya riƙa nafilfilu. To wani sa'i mummunan mafarkin da za ka yi, to idan ka yi shi ka tashi, ya kamata ka riƙa menene, ba da account ɗin irin ayyukanka da irin yadda kake tafiyar da rayuwanka. Wataƙila hannunka mai sanda aka maka, amma kullum baka sallah, maɓarnaci irin ka babu, amma kullum shaiɗan ya riƙa nuna maka ga ka kana buɗe ƙofan Ka'aba, sai ka ce, "Kun gani?" In ka samu wani ya ce, "Ai ai ai shikenan malam, wannan ƙofan aljanna kake shiga," sai ka ga ya natsu, duk da ce, "Kai, aljanna na fa bana sallah, ba wanda ya kai ni ta'asa iri kaza fa, a shortcut zan shiga." A'a, shi wancan mafarkin yana ganin ya fi ma fa mai sallan fa, ya fi wanda yake kamewa da bai sabo, amma shi ga irin halin da yake ya sani, ba wanda ya kai shi barna da zalunci da cin haƙƙin mutane da ƙwace da menene, amma sai shaiɗan kawai ya nuna maka ga ka a Ka'aba, kana Allah Allah a fassara a ce kana sama da kowa kuma ka gamsu. To shine matsalan. Wa fin nihayati, daga ƙarshe dai, la yastanidu tariqu sufiyyu illa ala majmu'atin min al-ahlam. Asalin ɗariƙa ta sufanci ba sa dogaro da komai sai ga irin waɗannan abubuwa na tatsuniyoyi na gizo da ƙoƙi. Wani shehi ya zamo kaza, wani shehi ya tashi sama, wani shehi albarkacin shi an yi kaza, albarkacin shi aka ci, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi ne kawai za ka samu ake gaya maka a kan shi ya abin nan da irin waɗannan mafarkan mafarkan. Na'am, na'am, wa mene?
Ba kana riƙe da shi ba? Ai sauran layi ɗaya ne. Layin ƙarshe ba ka da shi kenan baba. To shi kenan. Dama layi ɗaya ne a ya rage. Wa kathirun minal karamati wal ahwali. Sai dai a bayyana maka karamomi kawai. In kai kaza za ka samu karama, shehi yana da karama iri kaza, shehinku yana da karama. Wa mukashafatul mashayikh, a nuna maka shehi iri kaza an yaye masa, yana kallon lauhil mahfuzi, yana hira da mala'iku, ko kuma ya je Makka yanzu yanzu ya yi magariba da isha ya dawo. Irin wannan shine kawai za a zaunar da mutum a riƙa faɗa masa. Wadhununi, da abubuwa na zato kawai, wal auham, da kame kame. Wa bittali hallul kashfi wal ilhami mahallal kitabi was sunna, wala haula wala quwwata illa billahi al azim. Waɗannan su ne mahall madadin Ƙur'ani da sunnan manzo Allah da za a zauna ana koya wa mutane. Sai ka ga muridai in an tara su, irin wannan kawai ake koya musu, karamomin shehi wane, karamomin shehi wane, shehi wane yayi kaza, yayi kaza. Shi ya maye gurbin karantar da Ƙur'ani da sunna da ya dace a yi wa mutane. La haula wala quwwata illa billah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan shine abin da ya samu a yau. In Allah Ubangiji ya raya mu, za mu tashi gobe a tawassuli wal mashayikhi wal istighasati bil mashayikh, neman tawassuli da gudunmawa na ɗauki da shehunai. In abu ya same ka ko zai bai kuka ce la haula wala quwwata illa billah ko inna lillahi, sai ka riƙa kiran shehi kawai, sai ka riƙa kiran shehi. Kaga kamar yadda Kiristoci kenan, da abu sun ga abu sai "Jesus, Jesus." To su ma nan zaka ji shehi, "Ya Hussein, ya Hussein." In sun ga wani abu, to zaka ga duka abun iri ɗaya ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya kare mu, ya kare mana, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah tabbatar da mu akan sunnan manzo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya mu akai, ya kashe mu akai, ya tada mu akai gobe kiyama, muna masu bin tafarkin manzon Allah da riƙe da kuma littafin Allah Alkur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya kare al'umma daga fada cikin irin wannan gubar. Wanda suka fada din ma, Allah Ubangiji ya dawo da su hanya. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.